Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wani sabon tsari, shin kun san za ku iya samun ₦7,500 tare da megabyte, wato MB guda 500 a kan ₦1,500 kacal? Eh, tabbas za ku iya samun wannan a layin ku na MTN. Wannan dai wani tsari ne da kamfanin MTN suka samar da shi domin sauƙaƙawa masu amfani da layin su wajen kira. Domin idan ka shiga tsarin, za ka na iya samun wato katin kira wanda za ka kira kowane layi na kimanin 7,500 tare da megabyte, wato MB guda 500, duka a kan ₦1,500. Bugu da ƙari, wannan tsarin za ka na iya yi wa mutane a kan 1,700 domin kana cin ₦200 a kan kowanne idan ka yi masa. Idan kuma kai ne kake so ka yi, za ka yi a 1,500 ne, kuma kana samun wannan 7,500 ɗin da kuma megabyte guda wato 500. Kun ga wannan hanya ce dai mai sauƙi a yanda ake tsadar katin nan da sauran abubuwa. To in dai kai wannan, kai ma abocin kira ne, to ina mai tabbatar maka da zai taimaka maka. Da haka idan kana buƙatar yi, ka tsaya kalli bidiyon nan har ƙarshe domin ganin yadda za ka yi har ma ka iya yi wasu. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon, idan wannan ne zuwanka na farko, ka danna mana alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa. Idan kuma ka yi subscribe, to kai mana like na bidiyon nan kuma ka yi sharing domin wasu amfana. Wannan abin babu wahala. Da farko dai za ka ɗauko My MTN application, wato My MTN NG kenan, za ka ɗauko shi ka yi rijista da shi. Bayan ka tabbatar ka rijista da shi, to kafin ka fara dole sai ka sanya kuɗi kimanin 1,500 a kan layinka. To akwai wani garaɓasar ma, idan kana so, idan ka sanya 1,500 ɗin nan a kan layinka a baka bonus, to ka sa shi daga MoMo. Idan kana da MoMo PSB, ka je ka sanya kuɗin a can, daga nan ka turo shi kan layinka. Nan take za a baka 1,500 in ka ta shigo, sannan za a baka 50% na abin da ka sa. Kaga nan ma ka samu ƙarin wato wani bonus ɗin. Idan ko baka da MoMo, kai tsaye kawai ka siyi recharge card na 1,500 ko kuma ka sa ta bankin ka, duk dai yanda ka yi sai ka sa. To bayan ka tabbatar akwai 1,500 akan wato layinka, to yanzu idan ka shigo cikin My MTN ɗinka kamar yadda kake gani, daga nan kawai sai ka taɓa wannan alamar, wato wannan alamar plus ɗin ga ta, sai ka danna kanta kamar haka. Bacin ka danna kanta kamar yadda kake gani, to za ta kawo maka abubuwa kamar yadda kake gani, waɗannan ga su nan tsare-tsare daban-daban. To yanda za ka yi, sai ka shiga wannan da aka rubuta buy bundles ɗin nan, wannan sai ka danna kansa kamar haka. Bacin ka danna kamar haka, za ga ya kawo maka wannan wuri, wato ya buɗe maka cikin wannan ɓangaren kenan. To ka lura da kyau, ka shiga wannan inda aka rubuta, ka shiga wato inda aka rubuta tariff bundles wannan, sai ka shiga tariff bundle nan. Idan ya buɗe kamar yadda kake gani, to nan shine wajen. To amma dole sai ka tsaya ka lura da kyau domin ɓangarorin guda uku ne. Akwai tariffs ads, akwai tariffs data, akwai tariff tag. Wannan shine na ads, wato na talla tsarin kenan, wanda gashi nan a 1,500 ma ake yin sa. Wannan kuma na data, idan za ka yi data kenan. To duka ba wannan ne suka kawo ba, domin datar su da wannan ɗinsu duk bai shafe ka ba, kasancewar ba su kai wasu datocin da ake saya sauƙi ba. Wannan tsarin ka lura da kyau, tariff tag ɗin nan, to shi za ka taɓa. A lura da kyau saboda wani lokacin kun ga yanzu tariff tag ɗin a nan, to wani lokacin za ka iya ganin sa a nan. Idan ka saba ganin sa a nan, sai ka gan shi a nan. To ka ga in baka lura ba, za ka iya shiga wannan a maimakon wannan. Saboda ana samun wannan kuskuren ne ya sa in faɗa muku. To ka lura da kyau, wannan tariff tag nan shi za ka taɓa. Bayan ka taɓa shi, to ga tsare-tsaren nasu. Na farko gashi nan, shine wanda za su baka 7,500 tare da MB, wato megabyte guda 500. Haka zalika da XNM full SMS guda wato 100. Wanda shi wannan wani bulk SMS, abin da ake tura saƙo ta irin ka tura saƙo da sunan wani kamfanin ka ko sunan ma'aikatar ka ko sunan wani abu naka dai, to za su baka guda 100. Haka zalika duka waɗannan abubuwan gabaki ɗaya za su expire ne a kwana 30. Idan wannan kana ganin bai maka ba, ko kuma kana da kuɗin da aka iya fiye da wannan, to za ka iya amfani da wannan. Shi kuma a ₦3,000 ake yin sa, za su baka 15,000, sannan su baka 1 gig, kuma su baka SMS ɗin nan guda 100. Haka zalika shi ma idan bai ma ba, akwai na 5,000. Shi kuma su baka kuɗi kimanin ₦25,000, sannan su baka 2.5 gig da wannan SMS ɗin guda 200. Haka zalika shi ma dai idan bai ma ba, akwai na 10,000. Za ka iya sanya 10,000 a baka ₦50,000 da kuma 4 gig, sannan kuma da kati, ok, da SMS na 500. Haka zalika shi ma fa idan bai ma ba, akwai na 20,000. Za ka sanya ₦20,000, za su baka 100,000, sannan su baka 10 gig, 20,000 kenan. To waɗannan su ne ƙarshe.
Na 20,000 ake sa. To amma wannan dai shine matsakaici wanda kuma yana da in dai kana ɗan yawan kira da layin ka, to wannan zai ma kuma za ka ɗan ji daɗin amfani da shi. Saboda za su baka 7,500 ne. Ka sa 1,500, za a baka 7,500 nan. 7,500 nan daidai take da kamar yadda wannan katin na 1,500 zai ma. Haka wannan kuɗin na 7,500, quality tafiyar tasu, yanayin jan kuɗin haka zai kasance. An ga kenan da sauƙi, da haka yana da sauƙi musamman idan kana yawan yin waya, to za ka iya amfani da wannan. Sannan zai expire ne a kwana 30. Idan aka ce zai expire kwana 30, ba wai dole sai ya kwana 30 nan zai ƙare ba, a'a. Wai ko da baka amfani da shi, in dai kwana 30 yayi to zai ƙare, ba zai aiki ba. Amma a rana ɗaya ma in kai ma'abocin waya ne za ka iya cinye shi. Sai dai duk da hakan da sauƙi. To yanda za ka yi bayan ka tabbatar ka zaɓi wanda kake so ka yi, yanzu sai ka danna buy now kamar haka. Nan kenan bayan ka danna buy now zai kawo maka wannan wuri kamar yadda kake gani. To sai ka zo sai ka danna nan inda aka rubuta proceed to make payment, sai ka danna wurin. Bayan ka danna kamar haka zai kawo maka nan wurin kamar yadda kake gani. To hanyoyin biyan kala biyu ne. Akwai wato pay with airtime, sannan akwai pay with bank. Idan da airtime, wato da kati akan layin naka, to za ka yi amfani da wannan hanyar ne, sai su ɗauki katin da yake kan layin naka na 1,500 su baka wannan 7,500 nan da MB guda 500 nan. Idan kuma baka da kuɗi akan layin naka, daga bankin ka kake so ka yi, to za ka danna pay with card ne. Daga nan za su ɗauki kuɗi, za su kama hanyar da za ka yi payment ɗin. Misali idan ka danna ta kamar haka, za su kama hanyar da za ka biya ta hanyar amfani da bankin ka. Idan pay with bank ka zaɓa kenan, za su kama hanyar da ka yi amfani da banki. To mu yanzu duka ba da wannan hanyar muke so mu yi amfani ba, muna so mu yi amfani da pay with card, okay, with airtime. Saboda haka za mu koma da baya. Kun ga da muka ɗan shiga bank ne sai dawo da mu, amma yanzu za mu sake komawa domin mu je har wajen pay ɗin, gashi kamar yadda kuke ga. To kun ga idan ka shigo za ka zaɓi nan ne, zan ƙara maimaitawa kenan. Za ka zaɓi nan ne, sai ka zo ka zaɓa gashi nan kamar haka. Yawwa, za ka shiga nan ne sai ka zaɓa. Bayan ka danna kamar yadda kake ga zai kawo maka nan kamar yadda nake faɗa muku. Daga nan sai ka danna proceed to make payment, sai ka danna shi. Bacin ka danna, daga nan zai kawo maka nan. To tun da dama akwai kati akan wayarka, to haka za ka yi, sai ka zaɓa. Sai ka danna nan wurin, ka danna pay with card, sai ka danna pay. Idan ka danna pay, to gashi nan kun ga success, data top up success. Ga daga sama sun mun congratulation, sun yi message, sun ban 7,500 akan naira 1,500 da sauransu dai duka gashi nan. Gashi nan ma da ƙasa in kun lura duk ga message nan dai da suke ta iyowa. To haka dai wannan abin nasu yake, wannan tsarin. Gashi nan. Yanzu kawai sai in danna go home domin na koma baya. Idan kuma wani zan yi wa, misali ba ni kaina zan yi wa ba, wani nake so na yi wa, to shi ma zan sake dai danna wannan wurin alamar plus ɗin ne kamar dai haka. Bacin na danna sai na shiga inda na shiga ɗazu, wato buy bundles nan, sai na shiga kamar haka. Bacin na shiga sai na shiga dai nan ɗin dai again, nan tariff bundles nan sai na shiga. Bacin na shiga zai kawo nan wurin, sai in danna yin zaɓi ɓangaren buy tariff talk, sai in danna buy now ɗin nan. Bayan na danna buy now, to daga nan zai kawo ni nan wurin. Yawwa. Yawwa, zai kawo ni nan. To amma na ga na yi kuskure, ba nan ɗin ba ne, bari muyi baya. Yawwa, bayan farko ma idan ka shigo, idan wani za ka yi wa kenan. Idan wani za ka yi wa, bayan ka shigo nan ɗin, kafin ka zaɓi ma tariff bundles ɗin, to ka duba daga sama ga inda aka rubuta buy for others, sai ka taɓa wurin. Idan ka taɓa wurin zai kawo ka nan wurin. To sai ka fara sa number wayarsa misali. Misali ka sa number wayarsa kamar haka wanda za ka yi kenan. Sai ka zo nan sai ka danna pay, proceed, sai ka danna. Idan ka danna proceed to za ta kawo ma, kun ga number ta canja daga number da take kai tawa. Idan kuka duba daga sama ta canja ta koma number da na sa. Idan wani za ka yi, kaga za ka ga number sa a wajen kenan. To yanzu sai ka shiga wato tariff bundles ɗin. In ka shiga wajen sai ka zo ka zaɓi wajen da ake yi ɗin. Bayan ka zaɓa sai ka shiga buy ɗin, buy now ɗin nan. To idan ta kawo ka nan za ka ga number da ka sa ɗin dai ga ta nan. To daga nan sai ka danna proceed, ka danna proceed, to shikenan. Sai ka danna pay with airtime. To dama already akwai airtime ka sa a layin ka kai kenan. Layin naka da yake kan MTN ɗin sai ka danna. Kana danna zai kawo ka nan wurin, kawai sai ka danna. Daga nan idan tayi processing za ta yi. To kun ga kasancewar ba kuɗi a ciki Shi yasa kun ga bai yi ba. Idan da kuɗi kai tsaye zan siya wannan lambar da na saba. To haka ake yi. Wannan tsarin yana da daɗin amfani kuma za ku ji daɗinsa. Haka zalika idan masu yi ne, wasu suna yin sa 1,700, kaga za su ci 200 kenan. Za ka karɓi 1,500 a wajen mutum sai kamar a 1,700. Ya danganta, ka iya ma da 600, za ka iya ma da 500 ɗin dai yanda ka gani dai. Haka zalika idan kai za ka yi wa kanka, to ga dai yanda abin yake. To da fatan an fahimta. Kada a manta a yi mana sharing domin wasu amfana, sannan a yi like na wannan bidiyo. Na gode. Allah ya taimaka. Allah ya ba mu sa'a.